Ban san ma, ai na san kun samu labari. Wani ne wanda in ya zo ya zauna ko ya sha wajen karatun shi, idan ya turo hula haka zaka ga kamar ɗan daba. In ya turo hula kawai sai ka ji, sai in ya ɗan faɗi wasu kalmomi sai ya koma tallan magani. Bima ka ga magana da na faɗa cewa suna amfani da da'awar suna gina kayukansu, ya fito ko bai fito ba? Wai shi matsalar shi kawai wai wannan wai ko wai annabi ya wuce a ce masa ko. A to ba shi ma malam. To kaga wai sai ce wannan, sai ɗaya daga cikin ƴan uwa wannan mai Alfurqan TV ɗin nan sai ya je ya ce to ai wannan babban jahili ne ma, sai ya haɗa karatun ma da karatun Malam Jafar, ya ce ga manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wanda zai shiga cikin aljanna da mene? Da aikin shi, sai dai idan ya zama sai dai da rahamarwa Allah. Sai wanzu sahabbai suka ce ko kai ya ka duba ba. Yanzu a nan gurin kalmar ko ta fito ko bata fito ba? To wai shi wai ta nan ne yake so ya samu suna, ya samu ɗaukaka. Shi a irin observation ɗinsa kenan, ta nan gurin yake so ya samu. Abu na ƙarshe shine, ‘yan uwa musulmai, yanzu ta bayyana ƙarara. Wallahi ko dai mu tashi, wato ni abin da nake faɗa, ko dai mu tashi ‘yan uwanmu ahalus sunna, domin na rantse da Allah duk duniya ba mu da ‘yan uwan da suka wuce wa'annan. Ko dai ku tashi mu haɗa kai mu rungumi juna, ko kuma ku tsaya ku dinga ba su kariya ta gefe, su kuma in suka waiwayo su kwaye muku wando. Yanzu dai ka gani wannan yaron fa abu guda biyu a lokaci ɗaya. Na ɗaya, ya ci mutuncin wa? Manzon Allah. Sannan daga baya ya ƙara danganta zagi da ashar, ya ce wai Allah wannan fa ƙarara. Wai Allah zai ce okay, aljanna ta kazanka ne.
Ai hakim kubur laysa bi kafir haka ya faɗa.
Kaji ba? Ya ce okay, Allah zai ce okay, wutar ta ubanka ce. Amma don girman Allah ka duba, ku duba ku gani, wai yaron nan duk da wannan abin da aka yi da shi wancan makarin na Abuja, da shi wannan mai maganin gargajiyan, haka suka zo fa suka yi zaman dirɗe, ya tankwashe kafa, ya dage sai ya ba yaron nan kariya. Wai yaron nan wai yayi wai ya ce wai yaron wai a farkon magana ya ce yayi subudda baka, daga ƙarshe kuma ya ce ba subudda baka yi ba, wai ba su kasance akan manzon Allah ba. Ya dage yana ta ƙoƙari sai ya wanke yaron, ya dage yana ta ƙoƙari, ya iya ƙoƙarin shi, kuma ya yi duk wanke-wanken da zai yi, kuma a gurin su ya riga da ya wanke yaron. Suka je suka gaya ma yaron a kunne, ka fito ka ce ka janye. Shi yasa Makari da ya zo yana magana ya ce ai maganan da yaron, shi yaron ya burge shi, ya yadda da malintan yaron. Cikan imani ne. Ka san shi Makari yana da wani abu na tawadu'u, yadda san nuna tsoron Allah. In ya zo yana magana sai ga yana wallahu alam, wallahu Allah wallahu, kaga yana wani kankan kankan, kuma munafurci ne. Duk mai hankali in ya kalle sa ya gane ba tawadu'u a ciki. Ku fahimci wannan abun, duk wannan kaskantin da kai, ai mu kan mun da mun fahimce ka mun gane wannan abun. To kun ga inda suke ƙoƙari suke ba ƴan uwansu kariya. Malam ya karanta akwai ran da yayi zaman dirshe a nan gurin, zaman dirshe fa yayi a nan gurin, aka dinga turowa daga nan wurin, za a ce to an ƙara turo maka wani, ko ba ka wani ka ce a dinga turowa, aka sa a nan wajen duk wa'annan ba kira su public disturbance ba. Wani yaro fa ya ce da ba din Shehu ba da sunan ilahu ma ba a san shi ba.
Haka ne.
Ba yi wannan abun ba. Yanzu in muna da saɓani akan kadiyar manzon sallama a wasu gurare, akan kadiyar Allah akwai saɓani? Akwai musulmin da yake ganin Allah guda biyu ba ne? Babu. Duk mun yadda cewa Allah guda nawa ne? Ɗaya ne. To in za a tada hankali, da ba tada hankali akan yaron nan ba.
Mu ba mu da wanda ya wuce manzon Allah, amma duk da haka mu ba mu taɓa nasabta mummunan kalma da manzon Allah sallama ba. Amma a cikin ku an samu waɗanda suke cewa za su take wuyan manzon Allah. Akwai waɗanda suke cewa idan manzon Allah ya umurta cewa a daina, ba za su bi ba, kuma sai sun yi. Amma duk da haka ba mu ce komai ba. Mu dai muna ta wayar da kan al'umma su fahimci addini. Sannan kuma wasu wai su ne suke ganin cewa wai malam shine public disturbance.
Saboda gwamnati ta su ce.
Saboda gwamnati ta ce. To ka gane cewa soyayyar malam da soyayyar da al'umma suke maka ba iri ɗaya ba ce. Kai soyayyarka ta kuɗi ake maka, ta kuɗi ne da jiniyan da ake raka ka. Sai haba, ranar da aka ce ka sauka, za ka ga gidanka sai a kafin ka zo. Gwamnoni nawa aka yi a nan garin? Amma za ka ga sun zo sun wuce ma ba san da su ba. Har yanzu wasunsu da kuɗinsu, amma ina wannan gigiyar da take ziga ka? Babu ita. Amma gwamnatin malam ta samo ne asali daga hadisan manzon Allah. Yau ba yara ɗaya ba ne, karantar da al'umma da ya dinga yi, a ƙarƙashin wannan karantarwar ya samu soyayyar al'umma. A wannan ƙarƙashin karantarwar ya zamanto cewa tsinke ba tsinke ya cutar da shi ba su ƙauna. Wallahi idan da ba din shari'a ta hana ba, wannan duk abin da kuke ma shehinanku da suwaye da suwaye, na rantse da Allah, inda ba din shari'a ta hana ba, ai ba wai son naku kuka fi mu ba, da irin abin da wallahi mu kwanta za mu yi su dinga tattaka mu. Yanzu Ibnu Taymiyyah da suke tabawa, su ce Ibnu Taymiyyah, su ce Ibnu Taymiyyah, su ce Ibnu Taymiyyah, kana nufin cewa inda mu irin ɗabi'unsu da Ibnu Taymiyyah da babu ta samu salami ba? Amma muna zama muna faɗan cewa Ibnu Taymiyyah ɗan adam ne, yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. So nawa za a yi karatu a ce wannan yayi daidai a nan, nan kuma yayi kuskure a nan gurin?
Sosai ma.
Kuma mu fito mu bayyana ma duniya. Amma wayannan mutanen da kake kallo, wallahi tallahi ba sa tsoron Allah, kuma kaman kiristoci suke, inda suke son ƴan uwansu, ba su san laifinsu, ba su san waye, sun fi inda kai kake son ɗan uwanka. Saboda idan za ka zage ka fito ka shiga cikin wannan fafata wanda ake yi, wallahi ku fito ku shiga. In kuma za ku koma a gefe ku naɗa hannu ku ga an cin masa, shikenan. Yanzu daga lokacin da aka rufe malam, malamai nawa ne kaga sun fito sun tattauna akan kadiyar? Sanda ya zamanto cewa fa dab da zamanto cewa za a fito, shine fa aka fara samun wasu fa suka fito suka fara wasu maganganu fa. Sai a wannan lokacin. Saboda yan uwa musulmai, mu dage. Sannan abu na ƙarshe da ba zan ƙara komai a kai ba, ina kira da ɗaliban majalisin malam, musamman manyan ɗalibai na kusa, duk wata ƙofa da wani munafiki zai shiga cikin ku, ku toshe ta. A nan malam ya yi muku addu'a, ya ce kun zamanto 'yan halal, domin a wannan dagar kun haɗa ƙafa ƙarfi da ƙarfe da shi. To kun ga wayannan yara guda biyu, da wancan yaron ɗan maja da wancan mai neman a siya mai laptop, kun ji kalmomin da suke faɗa ko? Sai su ce ai wasu daga cikin ɗaliban malam sun bugo waya suna cewa kar a yi wannan raddin, kar a yi kaza. Wani saƙo suke so su isar? Eh, kaga idan malam yanzu in malam kenan bai nutsu ba, ya koma ya ce okay, to akwai ɗaliban kaza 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 kaza, saboda wancan ya faɗa, wancan na Abuja ma ya faɗa. To saboda haka ku yi taka tsantsan, kar ku bari wani abu yanzu ɗaya za ka faɗa sai a buɗa a ce ka faɗi nawa? 10. Saboda haka ku yi ƙoƙari, wannan soyayya da kuke nunawa da tsayuwa akan gaskiyan, to wallahi ku tsaya tsayin daka. Duk wani ta zamanto tsakani da Allah, duk wani wanda yake neman ƙofa ya samu ya shiga, to wallahi kar ku ba shi ƙofa. Saboda haka zan takaita a nan gurin. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
Allah da ake ce mata Juwairiya a Egypt take. Shine malam ya maimaita a shirin da muka yi na Isha FM, ina jin shekaran jiya ne ko jiya ne? Shekaran jiya ko?
Jiya ne. Eh, shekaran jiya ne.
Ɗaya ran Laraba na ce na ɗauki shawararta. Abinda take cewa daga cikin shawararta, ta ce mala akwai waɗansu waɗanda duniya ma ta fahimci jahilai ne, malam ka daina kular su. Ta ce mu ma mun ishe su.
Akwai wadda da ake ce mata Sara, 'yar Nijar ce, a Faransa take. Ita ma ta irin wannan magana. To ni sakamakon shawarar da ta suka bayar, yanzu idan irin wannan malamai sun yi magana, ko 'yan maja, ko 'yan usulubi, ko 'yan muzabzabina, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, sai na yi wayan ce Sara ga Sara ga Juwairiya ga, kuma yar musu da martani. Shikenan, ni ya ci gaba da karatuna. Da haka yanzu mun yi assigning ɗin Sara daga Faransa, 'yar Nijar, da kuma da Malama Juwairiya da take Egypt. Akwai Rukayya ma daga Makka, ita ma yanzu za su riƙe musu da martani. Mu Allah ya hutar da mu, wa kafallahu almu'minal qitala. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya biya. Na ƙarshen ƙarshen comment da zan yi akan maganarsa shine na ce waɗannan malamai nasu suna ba ma waɗannan muridai nasu kariya. Ya nuna cewa manufarsu, kariyarsu ba manzon Allah ba ne. Wa suke karewa? Shehunai. Shehunan suke karewa. In ba haka ba, ko kuka ce an zagi manzon Allah, yanzu kuma kun koma kuna public disturbance, to wane za a ɗauka? Da kuna magana zuwa yi makabala, kuka zo kuka janye, kuka hana a yi, kuma ko kai kotu kuka ce a hukunta ni. To za a hukunta ni akan me? Abin da kuka gagara karewa, kuma za a hukunta ni akan dokar da babu ita? To bari mu gani, Allah ya kai mu ranar shiga kotun, ba mu ga daga wata doka da hukunta ni. Shari'an Bauchi dai an rusa ta, babu ita, kowa ya san wannan. A ina ka rusa ta? Court of Appeal. Kuma har yanzu Supreme Court bata dawo da ita ba. To sai mu ga da me da hukunta ni. Kuma kamar yadda Malam Al-Ilmu Zinatul Fata ya faɗa, Malam Ahmad, public disturbance a wani mutanen anguwa ne na Jahun, Anguwan Jaki, Zango, Bakin Kura, Tashan Babeyo, Malam Goje, Kofan Gombe, Doya, Bakaro, Tudun Yalwa, Kandahar, bayan Airport, Federal Lowcost, su wa kai disturbing ɗinsu? A yara ku ce babu? Akwai mana.
Akwai malam.
Yara ku ce babu? Akwai mana.
Akwai malam.
Ba ku san su ba?
Yan Kofar Gombe ne.
Mushrikai masu bautan shehunai, wallahi mun yi disturbing ɗinsu. Mushrikai wanda ba su yarda da iyaka na abudu ba wa iyaka nasta'in, wallahi suna cikin tashin hankali suka. Amma duk wani musulmi ahalin sunna mai kyakkyawan aƙida, mai salimul qalbi, wallahi cikin kwanciyar hankali yake. Dama ba wanda yake bauta sai Allah, ba wanda yake roƙo sai Allah. Wanda yake bautan wani, yake roƙon wani, to shine yake cikin tashin hankali. Wannan ka suna ciki, kuma mun san su, suna 'yan ɗariƙu, 'yan Tijjaniya da makamantansu. Kun san alkufuru millatin wahida, suna nan, mun san su. Suka suna cikin tashin hankali. To suna neman gudunmawar gwamnati ne, suna neman agajin gwamnati. Gwamnatin kuma ta shigo za ta agaza musu. To da ita da su, Allah ya rusa su. Allah ka rusa su. Allah kai ne ganuwanmu, kai ne mai ba mu agaji, kai ne mai taimakonmu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan aƙida ta shiga ko bata shiga ba? Ta shiga. Yanzu mutane biyu suka rage, Malam Anas Idris daga Kano da malamin nan daga Abuja, Malam Sani Imam Kabo. Kabo ko ne, Kabo ne ko? Sani Isiyaka Kabo daga Abuja. To su ne za su mana darasi a taƙaice. Daga nan kuma sai mu yi sallan isha'i mu watse. An gane, su je su kwanta su huta. Yanzu to Malam Anas ka zama na ƙarshe. To malam, bismillah, tafaddal mashkuran, tafaddal mashkuran. Bismillah. Ni ma kafin nan barin kama ruwa, kun san ina ɗan malaria.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko, kafin in ce komai, ya kamata in fara magana kan kalmar da asali ita ce ta fara haɗa mu a nan. Ita ce kaɗaita Allah shi kaɗai wajen ibada. Akwai annabin Allah, Annabi Ishaq, ko in ce Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Annabi Yaqub, lokacin da yake ciwon ajali, ya tara 'ya'yansa ya musu wata wasiya. Aramma, me ya ce musu?
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت.
Na'am, ya ce me?
إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك.
Na'am.
قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا.
Na'am.
ونحن له مسلمون.
Akwai wata ayar kalan wannan ko babu? Ko ka kulle ba wata? In baka aro. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shine kakan waɗannan ko shine babansu? Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai tsarki, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Ibrahima kana ummatan.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Na'am.
شاكرا لأنعمه.
Na'am.
اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Wato ka san abin da zai baka mamaki? Wato wai ashe tun da da aka taho mutanen nan suna ta tafsiri daga Bakara zuwa Nasi, ashe har yanzu ba su wuce iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu. To ko sun wuce? Wai ashe a nan ake, ashe ba su fahimci gurin ba har yau. Sai da malam ya faɗa muka fahimci ashe wai a gurin suke, wanda ƙaramin cikinmu mu ahalin sunna tintini ya gama tafsirin Fatiha, amma su har yanzu suna iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Ba su ma iya ta ba, ba su gane ba, ba su fahimta ba, ko sun fahimta amma molan kaya hana su gane. Saboda haka suke wawantar da tunanin mutanensu. Amma abin da nake so in gaya muku, in an ce maka ɗan Yahoo, me yake kwashewa? Kuɗi ko? To waɗannan 'yan Yahun imani ne, 'yan Yahoo ne na me? Na imani. Saboda idan ka kalli maganganunsu, beating suke around the bush, wato sai su bar jaki sai su koma suna dukan taiki. Wato abin da yasa suke yin haka, saboda suna son su Yahoo na imanin masu imani. To yana da kyau waɗanda suke a cikinsu ba su gama tsumbulawa gaba ɗaya ba su gane waɗannan fa 'yan Yahoo ne. Da ɗan Yahun kuɗi da ɗan Yahun imani, waye ya fi sharri? Ɗan Yahun imani ya fi na kuɗi sharri. Domin duk wannan maganar da muke, wallahi inda 'yan Yahun kuɗi ne suka kwashe kuɗi cikin akawun ɗinmu da mun yafe. Amma ba yadda za a yi mu yadda muna kallon 'yan Yahun imani suna Yahoo mai shiru. Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba za mu amince ba. Ayoyi guda biyu da aran ma ya ja. Ayar farko, Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam annabin Allah ne. Annabi Yaqub kai, afwan, Annabi Yaqub babansa annabi ne ko ba annabi bane? Annabi ne. Kakansa ba shi ma annabi ne. Amma lokacin da ya tashi yi wa 'ya'yansa wasiya, ya tashi yi musu bayani akan tauhidi, me ya ce musu? Ko da ya tambaye su, da yake sun gane cewa lallai ya isar da tauhidin da Allah ya aiko shi, domin bayanin 'ya'yan za ka gane ashe sun gane bayanin baban, domin abin da suka faɗa baban shi yake nuna cewa lallai sun gane. Da ya tashi, da suka tashi, ba su ce suna neman taimakon baban shi baban ba, haka ne? Ba su ce suna neman taimakon wa ba? Kakan. Sai suka ce me? Ba su ce kai su za su bauta wa baban ba, ba su ce za su bauta wa kakan ba. Kai tsaye sai suka ce ƙalu na abudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila ko wa Ishaqa. Sai suka ce me? Ilahan wahida. Allah guda nawa ne kenan? Allah guda ɗaya ne ƙarƙashin wannan aya ɗin.
Amma abin da zai baka mamaki, Kiristoci sun ce Allah nawa ne? Sun ce Allah nawa? Guda uku. Wai ka san Allah yan Tijjaniya ya kai shida? To shikenan, ka lissafa a musu akalla wanda mutane, wai ai malam, kai malam ne, kai ka san saura, amma normal duk mutumin da ma baya zuwa makaranta, in aka lissafa masa ya san sun kai shida. Na farko, bari in gaya muku, a gurin su Allah Allah ne, ba haka ba ne ba? Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ma Allah ne, domin za a iya bauta masa, haka ne ko? Dan Tijana Allah ne, ƙarya aka musu. Na Kaulaha fa, Iro na Kaulaha shi ma Allah ne. Ba sunansa ba ne ko ban faɗa daidai ba? Ba sunansa Iro ba?
A Jawahirul Ma'ani.
Eh, na'am malam.
Juzuyi na farko.
Na'am.
Babi na 5.
Na'am.
Fasali na 4. Shehu Tijjani Allah ne.
Allah ya saka malam da alheri. Ina zuwa. Yanzu Allah nawa muka lissafa nasu? Allah Allah, haka ne? Annabi sallallahu alaihi wa sallama a aqidar su shi ma za a iya bauta masa. Yanzu Allah ya zama guda nawa? Guda biyu. Wanda ya kawo ɗariƙar ya raina kwakwalansu, ya ce wai annabi ne ya bashi, shi kansa shi ma waye? Shi ma Allah ne. In ka haɗa nawa? Sannan Inyasi, Iro Inyas, shi ma waye? Shi ma Allah ne. Yanzu an samu nawa? To tun anan fa sun zarta Kiristoci alloli da yawa, ba haka ba ne ba? Kaga tun anan an samu me? Tun anan an samu tariyar baya, domin wanda bai ma yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ya tsaya akan Allah uku, amma kai har ka je huɗu. Sannan shehin su na yanzu wanda suke ta ihu a kansa, shi ma wallahi a gurinsu da yawansu shi ma Allah ne, domin waɗansunsu da dama suna masa sujada.
Gaskiya ne.
To haɗa min da waɗancan guda huɗu, in ka haɗa nawa kenan? In ka haɗa musu biyar. To waɗannan ragowar malaman waɗanda ba su kai kimarsu ba duk a cikinsu, idan wannan shehin ya tafi, duk wanda ya hau kujerarsa shi ma allantar da shi za a yi. In ka haɗa nawa? Shi yasa to wannan a taƙaice kenan na gaya muku su Allahnsu ya kai guda shida. To tsakani da Allah, a lokacin da ake wa'azi Qur'ani ya cika da jan kunne akan masu cewa Allah uku ne, ta yaya ya ga masu cewa Allah shida kuma sai a shiru a ƙyale su? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba, ba za a ƙyale su ba. Sannan waɗannan mutanen da aka allantar da su, Aisha Buhari matar shugaban ƙasa, dukkan su ta fi su karama. Wani zai ce akan me? Akwai reference. Kun san dalilin da yasa yaron da ya zagi Aisha Buhari da aka kama shi, an kai shi gabanta ko ba kai shi ba? Sai da aka kai shi har gabanta, har ta sa kafa ma ta shure shi, ta kai mai mari, kaga ta dan huce. Amma wanda ya zagi shehun su, an kai shi gaban shehun? To abin da yasa na kawo wannan, ta suka ce karama shehun ce ta sa aka kama wancan. To in dai gaskiya ne karama ce, mun yadda karama ce, amma Aisha Buhari ta fi shi karama, domin ita wanda ya zage ta har gaban ta aka kai shi. Kaga ai ƙarshen karama kenan, mutum ya zage ka a wata duniya, a kamo shi a kawo shi gaban ka, ga ka gashi, har ma ka dake shi ko ka haure shi ka kai maka kafa, kaga ƙarshen karama kenan. To dan girman Allah, a lokacin da matar shugaban ƙasa Aisha Buhari ta fi shehun ka karama, me za ka yi da shehu? Ba yi da wani amfani. Ya kamata ka ajiye shi ka kama dahir. Saboda haka ba za mu taɓa yadda mai haƙuri mu ƙyale su ba, domin farko an fara maganar muna tsammanin da wasa suke yi, ashe maganar tasu da gaske ne. To tunda mun ga sun rantse lallai sai sun canza addinin musulunci da kafirci, ba za mu taɓa yadda ba, kuma ba za mu ƙyale su ba. Kuma magana akan wannan wallahi yau aka fara ba, amma kuma fara ba. Kuma farko abin da nake so na gaya wa malam da mai irin da wanda ya bi layi irin na malam, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani ya riga ya ba mu labari, shi yasa ko muna da damuwa ba ta da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
Na'am. Na'am.
ولو شاء ربك ما فعلوه.
Na'am.
فذرهم وما يفترون.
To akwai irin wannan ayar wacce zaka ɗauko su fagilu kamar nemun ita da wannan wanda Allah ya yi magana kan alƙarya, wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر.
Na san da yawan ku kun gane ayoyin nan guda biyu. Farko, Allah subhanahu wata'ala ya ce dama kamar haka ne Muke na malam ya karo wata ta uku.
Malam ya karo wata.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. وكفى بربك هاديا ونصيرا.
Na ma'aran ma a taƙaice a dunkule, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana waɗannan ayoyin an sauke su ko an bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama labari, amma aka yi ishara dama kowane annabin Allah alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala yana sanya masa 'yan adawa, makiya daga cikin mutane da aljanu. An gane ko? Za su ringa ɗaukar magana daga Kano su kawo ta Bauchi, daga Bauchi su juya ta su kai ta Abuja, daga Abuja sai a hautsina ta sai a kai ta Lagos. To already Allah ya riga ya gama gaya mana wannan, mun sani. Shi sa sanda suke faɗa wancan na Kano wanda ake kiransa waye, Impossible. Ni har yanzu ma tukunna wai ina so in tambaye ku, yaushe Impossible ya musulunta har da yake kare Annabi a faɗan sanda ya koma musulunci? Dalili kuwa, tun shekarun da suka wuce muna Kano, a gabanmu muna ji ya ce da bori da ruƙuya duk ɗaya ne. Shi ya faɗi wannan. Ruƙuya fa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mata sutamki ya tabbatar da ita. Bori fa kafirci ne ko gaskiya ne? Bori kafirci ne. Sai Impossible ya haɗa abin da Annabi ya da shi da abin da Allah subhanahu wataala ya tsine ma cikin Alkur'ani, ya ce duk ɗaya ne. Ta dalilin wannan malamai suka masa fata-fata, aka kawo dalilai, ya kasa kare kansa, ya tabbata ya zama zindikin arni. Wai abin mamaki, wai sai ga Baba Impossible wai shi yake kare Annabi. Ka san dalili abin da yasa ka ji ya tashi yana yin wannan? Saboda ya ga alama malam, domin malam yanzu ba magana ake ta dakta ba, domin malam a magana tauhidi malam ya zama prof. Kar wanda ya ƙara cewa malam dakta, dan yanzu malam prof ne. Domin ana in akwai gaba da prof ma malam ya kai, domin a Najeriya kaf a yanzu, kamar inda malamai na suka faɗa, babu malamin da ya taso ya girgiza tutar tauhidi kamar yadda malam ya girgiza. To kaga kuwa a lokacin da waɗansu daga cikin daktoci, ban ce sun kasa ba, amma ba su faɗa ba, sai malam ya faɗa, ya kamata shi ma ya ci gaba da zama a dakta, ya kamata ya zama prof ko kuma gaba da prof. Abu na ƙarshe ƙarshe, saboda tunda na ga lokaci ya tafi, ba na son mu riƙe mutane, kuma ga malam shi ma a zaune. Malam Adam ya yi ɓarza, amma ni zan yi niƙan laushi minti 2. Niƙan laushi, ka san inji ai, ka san in aka zuba sau ɗaya in ya fito ba ɓarza kenan ai. In kana son kuma a maka tuwo mai laushi, sai ka ce malam mai da shi. To saboda haka na gano ya kamata ni garin nawa ne, Adam ya nika mun shi, amma ya mun ɓarza. Ku ya muku daidai, watakila burabusko za ku ci, amma ni wallahi sai na ƙara mayarwa. Abu na farko, abin da yasa na ce malam ɓarza yayi dangane da wannan kabiyar ta wai gwamnati da ta shiga, shi yasa na yi mamaki ma da malam yake harkar gwamna. Ni siyasa ta bata je ko ina ba, amma bana harkar gwamna domin talaka ne ni a guna. To mai gwamna ya ci mai ban wanda ke zuwa Abuja maula, ni na ruwana da shi. Da kaji jiniya gwamna ya shigo Abuja, wallahi alfarma ya je nema. To shi yasa ni ko zan harkar siyasa bana yi da gwamna. Ga Malam Adam nan, ka tambaye shi. Ni da na ga damar yin harkar siyasa, harkar shugaban kasa ne, ban yi ta gwamna ba saboda na fi karfinta. Kuma gwamnan ma inda ma tsautsayi zai sa na harkar gwamna, ni ba zan yi na nan ba, domin abin da ya mallaka ma ni ban gan shi ba, sannan ɗabi'unsa ni ba su mun ba. Ko no zai ban shi bai ma kai ba, domin tun da ni na riga na san shi tun Abuja, ba wai anan. Mai yiwa shi bai san ni ba, kuma dama ba dole bane ya san ni, amma wannan shi ta matsewa. Muna kira ga Darakta SS Yusuf Bichi, har a kama suna da wasai. Ku yaransa da ya turo ku nan gurin, ku gaya mar Yusuf Bichi. Na biyu, AIG, haka ne ko in ce muku IG, Inspector General of waye? Police. Mutum nawa kenan? Na uku, Chief of Army Staff, Yahaya kenan. An gane ko? Na faɗi kuɗin, na faɗi sunan wancan IG, na faɗi sunansa. Waye sunansa? Eh, ai ya kamata a ce kun san sunansa, Alƙali Baba. An gane ko? Da Chief of Army Staff. Dukkan wannan rikicin da yake faruwa, wannan jekar kada wanda ake yi, ni in ku kun gamsu, ban gamsu. Waɗannan ba su san me ake ba. Ni ban gamsu ba. Idan ku kun gamsu, ni ban gamsu ba. To abu ɗaya nake so in gaya musu. Malam akwai wata magana da ya faɗa, amma na saurare ta ne a media. Malam ya ce history is a lesson. Haka ne?
Kamar abin da ya faru a baya ya kamata ya zama izina. Yanzu ku ɗauki Najeriya, bari an kasa ta a gurguje. Ku ɗaukan mun ɓangaren Inyamurai masu Biyafara. Wai har yanzu gwamnati ta iya yin maganinsu ko ana can ana ta yi? Ana ta fafatawa ko? Ka dawo Zaria da 'yan Shi'a da wata gwamnati ko da gwamnatin Najeriya ko na Kano ko na Kaduna ko waye, har yanzu ana nan ana fafatawa ko an gama? Ba a gama ba. Har a satin nan an je an rushe musu gidaje kuma an ci gaba da harkoki. Wannan dai ita gwamnatin ita ta san me yasa ta yi. Na uku, Boko Haram fa har yanzu ba a gama ba. An gama? Wa ya san ranar da za a gama? Jiya ko gobe ko jibi? Babu wanda ya san ranar da za a gama. To waɗannan mutanen da na kira, ba so nake in faɗi maganar da bata dace ba akan ku. Ina so wannan abin da na jero, ta yaya ba a yi maganin wancan ba ake so a zo a jogano mu? Muna so mu gaya muku, a yanzu tafiyar da aka yi ta tsokanar mu an wuce rabi. Wallahi muna gaya wa gwamnati, tsokanar da aka yi mana an wuce rabi. An riga an wuce rabi ko an kusa zuwa daidai wajen. Kuma na rantse da Allah, tunda mai kare Biyafara kawai dan an bar kasarsa daban ya yadda ya mutu akan Biyafara banza, dan Boko Haram yake mutuwa kan aƙidar banza, ga dan shi a can kashe shi ake akan fasfo ɗin Zakzaky, takardar banza, ba abinda kuma ya shafe shi, yana jin aljanna zai ci. Wallahi akan Malam Idris, in akwai gaba da lahira za mu karasa. Saboda haka wannan ya rage naku, ko ku bar mu da rai ko ku kashe mu. Aina ma takunu yudrikumul maut.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Na'am.
وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله.
Na'am.
وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك.
Na'am.
قل كل من عند الله.
Na'am.
فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Dan girman Allah, ayan nan baka ji kamar yanzu ta sauka ba? Allah ya ce famali haula'il qaum, wai me ya samu waɗannan mutane? La yakaduna yafqahuna. Me ya same su? Yanzu wancan abun bai zama lesson ba? Wai da Allah, da mu da su, wa yake cin moriyar Najeriya? Mu talakawa da mu da masu mulkin nan, wa yake cin moriyar Najeriya? Su suke da gida a Abuja, kuma mun san irin gidajen, domin a can muke. Su suke da gidaje a Scotland da Holland da Ingila da London, duka suna da gidaje a wurin. Su suke da motoci masu numfashi, sun fi mu son kuma rayuwa, yadda da abin da dan adam yake buƙata ne ya shakata sun fi mu. Ashe kenan inda suna da wayo da suna gane bayani, da kenan ya kamata su yi tackling na abun nan kafin ya wargaje. Wallahi akan irin su malam mun yadda a daina Najeriya. Muna gaya muku, mun shirya a daina Najeriya, domin Najeriya tsumma ce akan mutuncin malam. Akan mutuncin malam an daɗe ba a daina Najeriya ba. Dama ta ishe mu. Dama in an daina ta mu ba mu da asara, ku kuke da asara. Ba ma son a kai to ya isa, ku yi haƙuri. Wallahi summa tallahi, magana nan da muke faɗa, ba ma son a kai ga haka. Amma fa na gaya muku, an kai mu ya fi rabi. Wallahi in ta kai ga ai haka, haka za a yi. Gwamnati in ta kai ga ai haka fa za a yi hakan. Aga sai ku zama rigingimun da kuke yanzu huɗu ne. Ga na 'yan Biyafara can ba ku gama ba, ga na 'yan Shi'a can kuna ta fama, ga kuma Boko Haram can har yanzu, ga banditry. Malam na gode. Ga barayin shanu, ga kuma tauhidi. Malam, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata magana a Qur'ani, amma yanzu ɗin da sai duka wanda kai ma yake. An gane ko? Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wala yahzunka alladhina
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر.
Dakata mun daidai nan gurin.
Na'am.
Akwai dalilin nan gurin ya kamata ya tsaya a daidai nan. Shi dama malam ba kafirai suka dame shi ba, domin waɗancan ba ta tasu ake ba. Saboda abin da yasa na ce a dakata, kullum malam yana magana kan yan usulubi. To malam, wala yahzunka alladhina yusari'una fi usulubi. Malam, yanzu wani ya ga dama zai ce ka san Kuma ni mai saurare na, in ya isa ni karye mun quoting na abin da na faɗa, a sawa duka kowa ya ji. Ba na son ai quoting. Saboda haka kaga kamar nan Allah yana ba malam haƙuri. Malam, kar kai bakin ciki dangane da waɗannan masu usulubin. Waɗannan kam dama mun san su ai mu. Wallahi malam, mun san su tun a Kano, muna ta fama da su tun muna yara, ba mu kayan su ba. Mu a gurin mu waɗannan dama ba ma ahlus sunna ba ne. Ahlus sunna sunna ne, yan sunsuna ne. Ka gane ko? Ka san an ce ma sunsuna, in ya sansana watakila dama ba ɗauka zai ba. Saboda haka dama ba su zama ahlus sunna ba bare yanzu. In sun zama ahlus sunna na gaske, haka muke so. Amma bai kamata kuna cikin mu kuna mana irin ta Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ba. Ko ba ku san ayoyin munafikai ba? Malam, shigan mun cikin idza aka.
To.
Loda musu.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Ba zan tsaye da kai ba kuma sai ka danna. Na'am.
والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Na fasa. Ittakhazu.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله.
Dan tsaya mun kan wakafin nan. Dan girman Allah, masu usulubi kullum in suna magana me suke cewa? Sai ka ji suna rantsuwa kamar da gaske ne. Kamar da gaske malam bai kyauta ba, haka zaka ji suna yi. Ai abun ne ba haka ya kamata a faɗa. Ai wai suna son su yi beating intelligent naka. Musa annu bara mu an cire gilas. Da masu usulubi din da 'yan maja da gwamnati, wai mu ku kare wa idan mu kallo, mun yi kama da waɗanda za ku yi mana yawo da hankali? Mu fa a Najeriya nan mun gogu, mun kolu, mun gwabzu. Babu abin da ba wanda zai iya mana wayo, ba wanda zai iya mana wata dabara, ba wanda zai zo da abin da ba mu gane inda ya sa gaba ba. Shawarar da zan baku da masu usulubi din da gwamnati da 'yan maja din, wallahi ku tsaya ku bi Allah tsakaninku da Allah kawai, shine mafita a gurin. Amma na rantse da Allah, a cikin gudu wanda ya kauce hanya mu za mu faɗa masa. Kuma idan mutum ya bar mu muka kwana ba mu yafe ba, mutuwa ta daɗe ba ta zo ba. Kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Kai, aran ma. Aran ma, idan duk masallacin nan yanzu aka buɗe mana wuta aka kashe mu duka saboda wannan maganar, mai Allah ya ce? Ko kan ya kulle? Buɗe Bluetooth naka in tura ma.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا.
Ba ita bace ba. Can ka ce kullu nafsin za'iqat wali kulli ummatin, nan mu al'umma ne, wali kulli ummatin ajal. Ba shi ne maganar ba?
Ajal.
Makamin zancen kenan.
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
In ka ga dama nan ka cillo mana atomic bomb ya tashi da mu. Atomic, ba ma son bomb mai sauƙi sauƙi wanda in an cillo har masallacin zai nitse. In ka ga dama ka cillo, kai kuma ka zauna a wannan duniyar. Ba ka tura mu ba, za ka taho. Wai Allah subhanahu wataala a yanda ya faɗa a Qur'ani, ya taɓa sanya wani mutum ya dawo a wannan duniyar? Faɗa mun to.
ولن ولو وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Ba shi ba ne. Na gode. Ya isa, ba sai ka ƙarasa ba. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Allah da wa yake? Da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, saboda wani abu da ya faru. Yanzu ma wani abu ya faru. Allah subhanahu wataala ya ƙara dawo da wannan aya din, domin ba zancen mu ba ne nasa. Allah ya ce ba mu taɓa sanya wani ɗan adam ya dawwama babu a wayan ƙasa. Shin idan Malam Idris ya mutu ya bar duniya, su ɗin afahumul khaliduna, wai za su dawwama ne? Wallahi ga kucan muna binne ku in Allah ya sa inda ranmu. Ga kucan ana sanya ku a kabari, kuma kun mutu lokacin ku yayi. To saboda haka mutuwa ko ɗauri ba Malam Idris ba, wallahi ko mu ba ma tsoron sa. Kai, bari in gaya maka fa, ba an ce prison gidan gyaran hali ba? Ni na ce ƙarya ne. Ba wani hali da yake gyarawa. To ka shiga prison ɗin ka gani, kana shiga prison ɗin kafin a yanke maka hukunci, ɗakin da za a ajiye ka a ciki, Wallahi ɗakin da za a ajiye ka ko ba mutumin da ba za ka yi mu'amala da shi ba. Ka gane ko? Za ka yi mu'amala da ɗan 419, za ka yi mu'amala da ɗan homo, kai duk kalan laifinka za ka tarar da wanda ya dame ka wurin. Gyaran hali kenan, gyaran hali kenan. To prison ɗin Najeriya haka ake. Saboda haka to mu ɗauri ma bai ɗaɗa mu da ƙasa ba, wannan baya gaban mu. An daɗe ba ɗaure ba, akuya ma an ɗaure, an ɗaure ta an kwance. Akuya da aka ɗaure ta an kwance ta, bare mu. An gane ko? Saboda haka ɗauri wannan barazanar banza ce, ka ɓata kanka lokaci. Kuma a ƙarshen ƙarshe abinda nake so na faɗa muku shine, wallahi wannan tauhidin da malam yake kira, kar ku yadda ku sake shi. Duk inda za a buga, duk inda za a raya, ku tsayu akan waɗannan. Waɗancan kuma 'ya'yan agwagwar, waɗancan yaran 'ya'yan agwagwa, waɗanda abun kunya, wallahi aboci an gama yin abun kunya. Wai a rasa wanda zai kare Allah, a rasa wanda zai kare addinin Allah sai waɗancan 'ya'yan agwagwa waɗannan. Saboda ni na fi ƙarfin na faɗe su, wallahi ba su isa ba, ba su kai ba. Shi yasa ko ni kaina da ina da lambar wayan malam, zan bashi shawara in ce ai malam ba girman ka ba ne ma ka mu kankantan mu ce ka ban mu da su. Don mu duk abin da suke takama da shi wallahi mun fi ƙarfin su. Duk abin da suke ji mu muna ji. Duk wani zafin kansu wallahi mun yi mun gama, sannan su suke nasu yanzu. Kuma a cikin su har wani yake cewa in sun yi muƙabala da malam, wai ya kada malam zai mari malam. Wallahi in a gaba na ya faɗa, ni na ji shi yana faɗa. Wallahi in a gaba na ya faɗa, na rantse da Allah sai na cire masa duka hannayen guda biyu kafin ya mara. Zan cire hannun hagu in cire na daman in ga sai mene. Ba shikenan ba? Kai, mu fa 'yan Najeriya ne. A Najeriya mu 'yan ƙasar ne. Mutum ya kashe mutum a Najeriya ma an sake shi arha. Ƙarya ne? Ba kalan laifin da a Najeriya in aka ba saki mutum ya ƙara gaba. Duk mun san da wannan jagwalgwalan, amma muke bin gwamnati a hankali saboda su malam sun ce mu zauna lafiya. Wai ke gwamnati tukunna, bara tambaye ki, in kin kama su malam kin daure, yanzu aka rasa wai wanda zai ce mana mu dan yi a hankali yanzu da su san da Adam ya ɗau iska. Yanzu in ba nan ana dan ce a ba a hankali ba, a misali yanzu da a gefe muke ba irin su malam da za su ce a hankali. Wai yanzu in mun taso ku gaya mana, wa zai ce mu bari? Wa zai ce mu bari? Ba wanda zai ce mu bari. Allah ya saka ko malam. Na'am, ba wanda zai ce mu bari wallahi. To malam.
'Yan uwa musulmi, wato maganganun sannan maganganu ne na hankali, na hikima. A lokacin da aka harbe Muhammad Yusuf a gaban jama'a Maiduguri a cajibin 'yan sanda, wallahi ni kadai da na ga bidiyon na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kunto bera a kura, an sa ta cikin jama'a, babu ba mai tare ta. Na ce da Muhammad Yusuf yana da rai, da wallahi Boko Haram ba a yi barnan da ba a yi ba, domin shi zai calling attention ɗinsu ya ba su baki, tunda kun riga kun kama shi. An kun kama shugaba, ai magana ya ƙare, yaƙi ya ƙare. Amma sai aka yi wauta, sai aka kashe shi. To bayan an kashe shi kuma, waye zai ce su bari, su bari? To halin da ake ciki kenan. Me cewa a barin an kashe shi. To yanzu kuna ga Malam Adam Abdallah, lokacin da ya fusata yake ƙoƙarin mai da martani masalan bi mithlin, ni nake ce a malam a sassauta, a sassauta. To in kana je in babu irinmu, akwai mai ce muku saurara? Sai yasa bawan Allah nan da yake cewa mu fa yanzu an wuce rabi ne, an wuce rabi, an cutar da mu, ya wuce ɗaya, ya wuce biyu, ya wuce uku. To akwai lokacin da za a je ko ni bana nan.